Amma lokacin da yake zagin wani yana ce mai duna, duk sauran daɗi suke ji. Lokacin da ya zo yana ce wani tsula, kowa daɗi yake ji. Yanzu kuma ya zo ya samu hankaka. Kuma duk lokacin da ake wani wani yana nan yana jin daɗi. Amma ta yadda za a gane abin shaƙiyanci ne, da ya tashi zai waƙa garinsu, duk 'yan garinsu sai da ya ƙirgo su a matsayin mutanen kirki dukansu. In baka taɓa jinta ba, ka je ka ji waƙar jihata. Duk wani ɗan garinsu sai da ya ƙirga shi a matsayin mutumin kirki. Mu kuma namu da ya zo yana cin arziki, ya samu arzikin mu kuma duk ya tsine musu albarka. Mu kuma saboda shashanci mun yadda, saboda ina ra'ayin gwamnan farko, ko ina ra'ayin gwamna na biyu, ko ina ra'ayin gwamna na uku, duk wanda za a zaga a zaga. To wataran kan malaman ku zai dara, sai ya zamu malaman ku duka ya zage su. A yadda jami'iyyun suke daban-daban, ai haka malaman na kuma suka fito daga gida daban-daban. Wani ya fito daga Izala, wani daga Kadiriya, wani daga Tijjaniya, wani daga Salafiya, wani daga ba ruwanmu, mu dan ba ruwanmu ne. Kamar yadda ya zazzage waɗancan kuma sai ya zage ku. Shi sa bari in gaya muku, duk yaron da yake so ya ci gaba a rayuwarsa, kar ya zagi babba, duk saɓanin ra'ayin da ke tsakaninka da babba. Duk yadda ka san kana saɓani kai, ko a fagen addini, ko a fagen addini, kaga wani ya zo yana magana akan wani malami, ya ce mai alkyabba ba guga, mai kwalakwalan ido, wannan ba daidai ba ne. Ka zalunce shi. Abin da za ka yi magana, abu kaza da ya ce addini ne, ba addini ba ne saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. In ka ce mai kwalakwalan ido, shi yi wa kansa ko kai ko Allah ne masa? To yanzu Allah bai iya halitta ba kenan. In ka ce mai kaza da kaza, ka kalli gangar jikinsa ka aibata shi, ai ba shi yi wa kansa ba. Duk wanda ya gan shi dogo, Allah ne shi dogo. Duk wanda ya gan shi gajere, Allah ne. Duk wanda ya gan shi fari, Allah ne shi. Duk wanda ya gan shi baki, Allah ne. Haka Allah ya ga dama yi shi. Da kansa ya ce, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Allah ne yake halitta yadda ya zama. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A inda kadai babba zai faɗa ka faɗa shine in yi wa Allah ƙarya, yi wa manzon Allah ƙarya, dan yayi wa wanda suka yi sama da shi ƙarya, dole kai ba na ƙasa da shi ka ce ba daidai faɗa ba. Amma zagi da cin mutunci, ba al'ummar da za ta ci gaba wajen cin mutunci da zagin shugabanninta. Amma yanzu mu a Kano wannan ita ce kamar tarbiyyar da ake so a gadon mana. Kana saba mutum ra'ayi wai sai zage ka, ba zai kalli shekarunka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da yake cikin Sunan Abi Dawud, wanda hadisi ne hasan, cewa girmama mutane uku girmama Allah ne. Girmama mutane uku girmama Allah ne. Mutum na farko shine shugaba adali. Mutum na biyu shine mutumin da ya furfura a musulunci. An haifi ya taso a musulunci ya yi furfura, kamar ni ɗin nan. Kaga idan na yi furfura misali, muna gane ha? Zuwa sama da ni, duk wanda ya furfura a musulunci girmama shi girmama Allah ne. Muna gane ha? Ko da wannan yattawar da kake gani kana rena ta, to har da ita a ciki. Ai na yi furfura a musulunci, ko ba haka ba? Balle ka samu dattijai 'yan shekara 50, 60, 70, 80. Sannan kuma da girmama wanda yake mahaddacin Alƙur'ani. Amma yanzu mu a Kano so ake a sunnanta mana a zagi kowa. So ake a sunnanta mana a zagi kowa. Wallahi ba al'ummar da za ta ci gaba sai al'ummar ta zo tana girmama manyan cikinta. Shi ba babba ba wai ana girmama shi ba ne dan bai da laifi. Ka ga mun waye bai da laifi? Waye ka sani dan shi babba ne bai da laifi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai. Shine ya ce nabiyun karimun ma asaqattu rabbahu. Annabi ne mai girma da bai taba saba Ubangiji. Girma da bai taba saba ubangijinsa ba. Amma ba cewa asa Adamu rabbahu fagawa ba. Muna gane ha? Annabi sallama ne shine bai laifi ba, amma duk wani babba da ka sani yana da laifi. Ba babba ba wai ana girmama shi ba ne dan bai da laifi. Muna gane ha?
A'a, ana girmama shi ne dan babba ne shi, kuma daidansa tafi kuskurensa yawa. To da haka wannan kisin da na bamu misali, dama an gina shi ne akan neman duniya. Idan duniyar ta zo za ta wargaje, ko kuma abin da nake samu a gurin wani babu, to sai kuma in koma zage shi, sai in koma zage shi. Dan haka ga shugabanninmu, nasihar da zamu yi musu shine, in dai shugaba yana so mutuncinsa ya tsira, ya daina yadda wanda yake tare da shi yana zagin wani. Wannan shine magani kawai. Ni ina jam'iyyar APGA, kan na yadda wani ya zo ya zagi shugaba a PDP ko APC ko NNPP ko ma ina ne. Kai kana APC, kar ka ɗaure wani gindi ya zagi 'yan cikin waɗannan. In muka rufa wa kanmu asiri da wannan, to sai Allah ya rufa mana. Amma ya za a yi a zo ana zagin wani kana murna, ka ɗauka wannan wanda ya yi zagin kai ba zai zage ka ba? Sai ya zage ka, sai ya zage ka. To da haka ba tarbiyya ba ce ta daidai. Lalle mu ringa girmama manya, duk babba na mulki, duk babba na dukiya, duk babba na ilimi, duk babba na shekaru, duk babba na wani abu da ka sani mai amfani, to lalle ya zama yana da kima, yana da daraja a cikinmu, ya zama muna son sa, muna girmama shi. Wannan shine abin da addini yake so. Amma addini bai taɓa promoting a ringa zagin mutane ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa a ringa promoting ya ringa umarni a